Cikin wannan bidiyon zan nuna muku wani application wanda kana wani application ɗin ya haɗa abubuwa da dama da ya danganci USSD code na bankuna da na layukan wayoyi wanda muke amfani da su a Najeriya. Inda ya kasance muna amfani da wani layi da kuma muna amfani da wani layi, to za ka sami dukkanin wani code da ya shafi wannan layin. Code ne na siyan data da dai sauransu, code dai na wanda ya shafi layin wanda ake amfani da su wajen siyan wani service ɗin, duk dai za ka same su a cikin wannan application ɗin. Wannan application ne babba wanda muka haɗa, kuma sannan yanzu haka yana online, yana kan Play Store. Za ka yi zuwa ka yi download ɗinsa. Bari mu yi muku download ɗinsa. Sunan wannan application ɗin sunansa Mune Sim. Za ka iya sashi ɗinsa a Mune Sim kamar haka, sannan ko kuma ka saka USSD, duk za ka iya searching ɗinsa dai a haka. Bari mu zaɓa alamar searching mu gani. Yawwa, zarar mun saka taɓa alamar searching, ka gani a inda ya fito mana. Kaga application ɗin, ka gan shi na inda ya fito mana. Wannan shine Mune Sim USSD and Bank NG shine wannan. Zamu iya cire wannan USSD ɗin nan, mu searching ɗinsa a haka. Ka gani ya zo mana da shi a farko. To kawai abin da zaka saka Mune Sim zaka sa, kana sa Mune Sim, wannan application ɗin zai zo maka a farko. Da zarar ka taɓa shi haka, kuma bai zo maka a farko ba dai, kaga logon shi, kuma sannan kaga cikakken sunansa. Bai download ɗinsa ba, amma dai yanzu bari mu taɓa downloading, bai da nauyi. Yanzu za ga application ɗin ya zo. Bari mu je wajen screenshot da ya danganci application ɗin kamar haka. Yauwa, kaga screenshot da ya danganci wannan application ɗin, ka gani. Yauwa, to sai mu zo nan wajen mu jira ya gama downloading. Ga screenshot da ya danganci application ɗin. Yau ga yana installing. Yau wani application ɗin namu ya gama downloading, ga nan ya nuna mana open. Abin da za mu yi, sai mu open ɗinsa kamar haka. Yawwa, da zarar mun yi open ɗinsa, sai mu jira ya buɗe. Yawwa, sai mu jira ya buɗe. Da zarar ya buɗe, ga fuskan zai fara nuna mana. Wannan fuska ita ce nan home page wanda zai fara nuna mana. Sai mu taɓa wannan menu. Yawwa, sai mu taɓa wannan menu kamar haka. Da zarar mu taɓa wannan menu, ga yanan section section sun fita mana da section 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 har guda shida. Wannan shine home page wanda muke ciki. Sai kuma na biyunsa shine ga yanan MTN code wanda ya danganci layin MTN ne, ka gani. Wannan code ne ga yanan da description da Hausa. Za ka yi taɓa nan wajen ma domin ka kalli bidiyo, duk da dai a wani lokacin da bidiyon bai kammala ba. Da za ka clicking na wajen zai sanar da kai bidiyo bai kammala ba sai zuwa wani lokaci. In kuma bidiyo ya kammala, za ka gani ya wuce da kai kai tsaye zuwa YouTube kalli bidiyo. Nan kuma shine na gaba, Itel. Gashi nan ne Itel USSD. Yayin nan domin ka kalli tarihin kamfanin Itel. Shi ma dai bidiyon shi bai kammala ba, duk dai bidiyon su ba su kammala ba. Kaga haka, ga na Glo ma, ka gani, ka gani, ga na Glo ma. Wannan dukkanin code code ne wanda ya shafi wannan application ɗin. Ga na Nine Mobile. To sai kuma wanda ya danganci bankuna, ka gani, ga Ecobank, ka ga USSD code ɗinsa, ka gani, ga bankuna da dama wanda muke amfani da su, ka gani. Yawwa, to wannan kuma daga ƙarshe ne privacy policy na application ɗin. Yawwa ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon mu akan wannan application ɗin namu na Mune Sim. Dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar wannan channel ɗin, ka manta kai mana subscribe, kano kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kamar ta danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu da bidiyo na gaba, kuma sannan za mu ajiye muku link na wannan application a ƙasar description na wannan bidiyon. Sai mu da bidiyo na gaba.